أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة. Sunan wannan karatu namu na yau, Musulmi ga mafita. Menene mafita ga musulmi? Shine musulmi ya ɗauki matakai ko kuma matakin da zai zauna lafiya da ɗan uwansa musulmi ko kuma da wanda ba musulmi ba. Saboda wannan ƙasa ta mu, Allahu tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a cikinta, akwai wanda yake musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, akwai masu bambancin aƙida da sauransu, kuma Allah ya haɗa mu zama tare, wanda kuma babu ƙanda za ka yi ka ce baka so ka ga wani, wanda hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin Allahu tabaraka wa ta'ala da kansa yana gaya mana cewa ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك كذلك خلقهم. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da ya so da ya saka mu mu zamanto al'umma guda ɗaya, yaren mu guda, kabilan mu guda, addinin mu guda, sannan kuma a addinin ma ya zamanto babu saɓanin aƙida. Ya ce to amma ba za ku gushe ba sai kun kasance kuna ta sassaɓawa akan al'amura. Saɓanin shine wani ƙabilansa daban, wani addininsa daban, wani kuma za ka samu addinin naku ɗaya ne amma kuma akwai bambancin aƙida. To wani mataki ya kamata a ɗauka shine kai mai wa'azi, kai ne wanda fitila na haska ma al'umma hanyar da za su bi yake hannunka. Kuma kai ɗin Allahu tabaraka wa ta'ala yana maka umarni ne da cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana. Kai kira zuwa ga hanyar ubangijinka da hikima kuma da wa'azi mai kyau. Wanne ne hikima da wa'azi mai kyau? Dole ka zamanto psychological somebody wanda idan duk zaka duba menene damuwar mutum, wanda idan zaka fuskanci mutumin da ya bar hanya, dole zaka fuskance shi ne a matsayin kana jin tausayinsa, tun da kai karan kanka ka riga ka sani cewa Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce za a samu saɓani. Tunda za a samu sabanin nan kuma gashi ya saban, me za ka yi? Sai ka zamanto mai jin tausayinsa. Idan ka fahimce shi a matsayin, idan ka fuskance shi a matsayin mai jin tausayinsa, don haka za ka duba menene matsalolinsa ne, ka yi ƙoƙarin masa maganinsa. Domin ko da Allahu tabaraka wa ta'ala ya aiki Musa da Haruna zuwa ga Fir'auna, me ya ce masa? Ya ce faqula lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana, magana mai taushi. Kawai ba ka je ka, idan ka fuskanci mutum a matsayin kana jin tausayinsa, don haka dole za ka yi masa magana ne mai taushi kuma da larrashi da sauransa da kyawawan ɗabi'u, yadda za ka yi ƙoƙari ka dawo da shi hanya. Ba kawai ka je ka fuskance shi da tashin hankali, ka nuna cewa tun da ya bar hanya, ai shi fa abokin gabanka ne na har abada, wanda kai ba ka fa ba shi. Wannan kuskure ne, kuskure ne babba, wanda kuma malamai da yawa ina iya cewa sun zama ibilisai. Domin menene ibilisai? Suna ƙoƙarin harzuƙa matasa akan cewa idan fa aka ce wannan ba addinin ku ɗaya ba ne ko kuma ba aƙidan ku ɗaya ba ne, kawai abokin gaba ne wanda tsakaninka da shi babu wani al'amari, kawai sai yaki. Duk wani ɗan adam da Allah ya haɗa ka zama da shi, Allahu tabaraka wa ta'ala ya bashi wata dama da wata karramawa da Allah ya karrama shi, sannan kuma da yadda za ka yi ka zauna da shi lafiya. Alal misali, Kiristoci ne muke zaune da su. Kiristocin nan da muke zaune da su, sai ka ga wasu sun ɗauki hadisai wanda yake na rashin zaman lafiya, kuma su engineering ɗin ayoyin Alƙur'ani ba bisa hanyar da ya dace ba domin biyan bukatan kansu, saboda su rinka harzuka matasa, su mai da su abokanan gaban da ba za a taɓa zama lafiya da su. Wanda shi musulmi a har kullum an san shi ne da kyawawan ɗabi'a, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen da suka bi shi sun bi shi ne saboda kyawawan ɗabi'u irin nasa, da kyawawan halaye, da kyautata zamantakewa da wa'anda yake ma ba musulmi ba, wanda shi ne ya ba su dama suka rinka shigowa addinin musulunci.
Amma sai kaga mutum ya ƙeƙashe ƙasa, ya zo ya tara yara, ya ɗauko wasu hadisai da Yahudawa suka yi creating, sannan kuma ya sarrafa ayoyin Alkur'ani yadda ransa yake so. Alal misali, ga wasu hadisai nan da suke amfani da su. Sun zo da wani hadisi cewa idan ka ga Bayahude ko Banasare yana tafiya a kan titi, kai ka zo za ku yi kiliya da shi, to kar ka kauce masa, ka bankaɗe shi ya koma gefen titi. Wannan yau idan aka ce Kiristocin Najeriya haka muke da su, akwai zaman lafiya? Sannan kuma ga wani hadisi na biyu, kuma duka wayannan Buhari da Muslim sun zo da wayannan hadisan, cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umurce ni da in yi ta kashe mutane, kar in tsaya har sai sun shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma su shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne. Idan har suka yi haka, to jininsu da dukiyansu ya barranta daga gare ni. Wannan hadisi yana nuna cewa tsakaninka da wanda ba musulmi ba, in ka gan shi kawai kisa ne, kai ta kashewa ne, kuma kai ta ɗiban dukiyansa. Wanda idan ka shiga Alkur'ani ba za ka taɓa samun irin wannan ba. Sannan kuma sai su zo da wata aya ta Alkur'ani da take cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulqu ilayhi bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabba. Sai mutum ya ja ya dake a gurin, sai ya hada da wancan hadisan. Allahu tabaraka wa ta'ala cewa yake, ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku riki maƙiyina kuma maƙiyinku ya zamanto majibincin al'amarinku, sannan kuma har ku rinka jefa soyayyanku zuwa gare shi. Me majibincin al'amuran? Kar ku riƙe shi a majibincin al'amura. Majibincin al'amura shine ya zamanto shi zai iya gudanar da wani al'amari a kanka wanda koda kana tsaye a gurin. Alal misali, kamar mace, majibincin al'amarinta shine waliyinta, shine zaka ga ya zo ya ba da aurenta koda tana tsaye a wurin. Kaga wannan, ku 'yan siyasa ku ya kamata ku yi hatara. Kada ku ɗauko maƙiyin Allah kuma maƙiyinku wanda kuka san yana yaƙanku ne, sannan kuma ku sanya shi lokacin jefa ƙuri'a ku zo ku karɓi kuɗaɗe a hannunsa, sannan ku zo ku ce, eh, ai wannan wane shine na kirki, jama'a ku zaɓe shi, ku rinka jefa soyayyen ku gare shi. Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce kada ku yadda ku yi haka nan. Wa kad kafaru bima ja'akum min al, saboda ya kafirce da abin da ya zo muku na daga gaskiya. Yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabba. Yana ƙoƙari ya fitar da ku da kuma abin nan, ya fitar da manzo da ku din kanku daga gidajen ku, saboda me? Saboda kun yi imani da Ubangiji. Sai ja ya tsaya a gurin. Kaga sai nuna maka cewa ga wayancan hadisai kuma ga abin da ayan take faɗa, wanda alhalin ayan nan ta zo da laifuffuka ne guda biyu da yake yi. Menene laifuffukan? Abin nan, kar ku riki maƙiyina kuma maƙiyinku ya zamanto ku sanya shi ya zamanto majibincin al'amari, bayan kuma maƙiyin Allah ne, maƙiyinku ne, sannan kuma gashi yana ta yaƙanku ne, yana ƙoƙarin ya fitar da ku daga cikin gidajenku. Allah ya ce kada ku yadda ku yi wannan. Amma ya nuna cewa babu wani ƙofa da za ku zamanto masoya tsakaninku ku da shi, da za ku yi taimakekeniyan juna. Sai Allahu tabaraka wa ta'ala yake cewa la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku ba game da mutanen da ba su yaƙe ku cikin addinin ku ba, wa lam yukhrijukum min diyarikum, sannan kuma ba su fitar da ku daga cikin gidajen ku ba, an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim, cewa ku kyautata musu kuma ku yi musu adalci. Saboda Allah yana son masu adalci. Kage ce Allah bai hana ku ba idan har ba sa yaƙan ku, kuma bayan ba sa yaƙan ku, ba sa ƙoƙarin su fitar da ku daga gidajenku, Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce bai hana ku ku zauna lafiya da su ba, ku yi musu, ku kyautata musu, ku musu adalci. Me kyautatawa, ku yi musu adalci? Adalci shine yau kana ma'aikacin gwamnati ne, sai ya zamanto haƙoƙin jama'a da na musulmi da waɗanda ba musulmi ba za su biyo hannunka su wuce. Sai ka zo sai ka kama haƙƙin wanda ba musulmi ba, sai ka ɗauka ka ba mu musulmi. Idan ka yi haka, wannan ba addinin Allah ba ne. Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce ka masa adalci. Duk abin da ka san haƙƙinsa ne, ka ɗauka ka bashi. In yana buƙatar taimakon ka, ka taimake shi. Sai Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce, inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid dini wa ukhrijukum min diyarikum wa zaharu ala ihrajikum an tawalluhum wa man yatawallahum minkum fa ulaika humul zalimun. Yace hanin Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce hanin da yake muku shine akan mutanen da inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid din, shine ana hana ku ne akan waɗanda suka yaƙe ku a cikin addininku, wa ukhrijukum min diyarikum, sannan kuma suka fitar da ku daga gidaddajinku, wa zaharu ala ihrajikum, ko kuma a'a, wasu ne suka zo suka fitar da ku daga cikin gidajen naku, su kuma sai suka ji daɗi, suka nuna murnan su akan haka. Sannan kuma an tawalluhu, sannan sai ku zo ku sanya su kuma su zamanto majibintan al'amuranku. Ya ce to duk wanda ya sanya shi ya zama haka, to ya tabbata azzalumi. To amma fa idan ya kasance ba su yaƙe ku ba fa, ba su fitar da ku daga cikin gidajen ku ba fa, suka nuna muku soyayya, me ya kamata ku yi? Kaga babu laifi kenan ku jibanta su akan wasu al'amuranku. Misali, idan aka ce yau siyasa ta zo, sai aka samu cewa a'a, wannan fa shi gashi Kirista ne amma ɗan garinku ne. Sai ya zamanto shi fa kishinsa akan 'yan garin ne kawai. Yau idan aka ce aiki ya samu, shi baya duba cewa wannan Kirista ne ko musulmi ne. A'a, shi yana fighting ne kawai akan cewa shi fa wani ɗan gari kaza ne, don haka kawai duk ya ɗauka garin 'ya'yansa ne kawai. Ya ɗauki ɗawainiyanku, ya ɗauki kyautatawa da sauransu duka yana yi muku akan wata ɗaukaka da Allah ya masa. Yana nuna soyayya su gare ku. Wa ma jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Babu sakamakon kyautatawa sai dai kyautatawa. Don haka babu laifi ya fito zaɓe, ku zaɓe shi. Saboda me? Saboda shi ma mai kyautatawa ne kuma gare ku, mai jin tausayin ku ne. Wanda wannan hakan me zai jawo? Zai jawo kusanci ne wanda har zaka ga, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka, ya ce fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan wanda ba musulmi ba ya nemi kusanci da kai, ya ce ka kusance shi har wannan kusantan zai sa ya ji maganan Allah. Sai ya zamanto shi abin da ya ɗauka kawai yana fighting ne akan garinsu. Duka mutanen gari, yara idan suka zo, kawai shi duk ya ɗauka fa daga ƙannensa ne sai ‘ya'yansa kawai sai ‘yan uwansa kawai. Abin da shi ya ɗauka kenan. Don haka duk wata dama da ta samu, idan ka zo kawai baya duba addininka ko wani abin nan, a'a, shi kawai yana fighting ne fa akan cewa wannan nawa ne kawai zai muku. To kaga idan siyasa ta fito, sai ya bar aikin, sai ya dawo gida, sai ya zo ya zauna, sai gashi ya fada siyasa. Me ya kamata ku yi? Wa ma jaza'ul ihsani illa al ihsan. Babu laifi ku zaɓe shi. Saboda me? Saboda shi karan kansa baya yakan ku, sannan kuma baya nuna farin ciki akan mummunan al'amari da zai same ku, a har kuma kullum shi burinsa ya ga ci gaban ku. Kaga sai ya fito takara. Sannan kuma daman Allahu tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa wa minhum man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayk. Daga cikin su daman akwai masu amana wanda idan ka bashi billions na dukiya zai dawo maka da shi safely, babu tashin hankali. Sai ka zaɓe shi, ka bar ɗan iskan musulmin da gashi nan kana gani cewa gidansu ma ba su amfane shi ba, ballantana wani a gari ya amfane shi. Ya je ya yi aikinsa, gidansu ma ba su amfane shi ba, ballantana. Wannan haka mai zai kawo? Zai kawo kyakkyawan alaka ne tsakaninmu, wanda kuma zai kawo kusanci tsakaninmu, wanda za ka ga cewa su da kansu zai zama wannan kyakkyawan fahimtar, za ka ga suna sauraron ka har su ji maganan Allah. Alal misali, Bari in kawo misali da wani abin da ya faru da kanina. Wani kanina ne ya je ya gama diplomansa, sai ya dawo, sai aka bashi aiki a BTC, Bauchi Teachers College. Sai aka bashi a matsayin malamin makaranta. Yana ya fara, bai wuce wata 7 zuwa 8 ba, kawai sai ya samu admission a ATBU. Sai ya zo ya samu principal nasa, ya ce masa, kuma principal ɗin nan ba musulmi ba ne, sai ya ce masa, "Ranka ya daɗe, gaskiya zan ajiye aiki saboda zan tafi makaranta, na samu admission." Sai ya ce masa, ya ce, "Gaskiyan magana, in dai shawara na kake nema, kar ka yi haka. Ka zo za mu seta maka timetable ɗinka yanda za ka ci gaba da karatunka, kana karatunka, kana kuma mana aikinmu yana tafiya yanda ya dace. Kawai shikenan, kaga ba tare da ka ajiye aiki ba." Sai ya ce masa, "To, alhamdulillah." Ya gode, ya gode, shikenan. Sai ya seta masa timetable ɗinsa, sai ya ci gaba da aikinsa. Lokacin da yake da karatu, bai da karantarwa. Lokacin da yake da karantarwa, bai da karatu. Ana nan, ana nan, har ya kai kamar shekara 2, ya ma yi kusan gama karatun, sai aka canja principal ɗin, sai aka kawo wani wanda yake Bahaushe ne, musulmi ne, ɗan cikin Bauchi ne, ɗan anguwan Ilela ne ma. Shikenan, sai shi wannan kiristan sai ya ce masa, sai ya kira shi wannan kanin nawa, sai ya ce to, sai ya haɗa su da wannan sabon principal ɗin, sai ya ce, "To, wannan yaron ga abin da ya faru tsakanina da shi, ga abin da ya faru tsakanina da shi, amma na taimaka masa, na saita masa timetable ɗinsa yadda zai ci gaba da aiki, yana aiki kuma yana abin nan nasa." Sai ya ce, "To, ina fatan kai ma za ka taimaka masa." Sai ya masa handing over, shi kenan sai ya tafi. Ai principal ɗin nan na fita yana tafiya, sai ya ce, "Aikin gwamnati ba gidan ubanka ba ne, ballantana ka ce yanda kake so haka za a yi maka." Yana zuwa sai ya je ya sa aka yi masa transfer, aka mai da shi Azare. Da aka mai da shi Azare, shikenan, shi kuma a lokacin ya riga ya tasamma shekara 3, kaga yana da daman da zai nemi zuwa makaranta. Shikenan, sai ya je ya nemi dama a Ministry of Education, sai suka bashi dama akan cewa ya yi backdating na abin nan admission nasa. Shikenan, sai aka bashi dama akan ya je ya yi karatu. Shine shi ma sai ya dawo, sai ya samu wannan principal din, sai ya ce, "Ai aikin gwamnati ba gidan ubanka ba ne, ballantana ka ce yadda kake so haka za a yi. Gashi nan an bani dama in je in yi karatu. In kuma kana ganin gidan ubanka ne, to ka je ka hana." Shikenan, ya je ya ci gaba da karatunsa. To yau idan aka ce wayannan mutum biyu sun fito takara, wa za ka zaɓa? Dole ka duba wanda zai kyautata maka. To amma sai ka ga mutum wai abin nan ya zo yana ta harzuka mutane, yana nuna fa kiristocin nan fa ba wai mutanen da za ka zauna lafiya da su ba ne, a'a, tashin hankali ne tsakaninka da su da sauransu. Wanda kar fa ka manta, Najeriya ƙasa ce ta musulmi da kirista da wanda ma ba shi da addini. Kuma dole ya kamata mu zauna mu mutunta juna, mu girmama addinin juna. Dole ne mu zauna tare, tunda Allah ya haɗa mu tare, mu zauna tare, mu girmama juna da sauransu, kowa ka bashi haƙƙinsa. Saboda shi musulmi a har kullum, tunda Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce mana idan sun kusance mu, mu kusance su, saboda kusantan nan da za mu yi musu shi zai kawo har su ji a maganan Allah. Duk mutumin da baka kusance shi ba, ba zai taɓa fahimtan ka ba. Kuma duk mutumin da zaka fuskance shi da tashin hankali, ba zai taɓa fahimtan ka ba. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa shi ma da wannan kyawawan ɗabi'un da ya zauna lafiya da su, da shi suka fahimce shi. Amma kai ka zo da da'awa ta harzuka yara da jefa ƙasa cikin tashin hankali. Alal misali, zaka ga malami ya zo yana mutum wanda dubban mutane suna karkashinsa, zai zo ya zauna a ce, "To, a ba Allah shi gafarta malam, za a iya cin abincin Kirsimeti?" Ya ce, "A gaskiyar magana ba za a ci abincin Kirsimeti ba, in suka baka ba za ka ci ba." Da wani dalili? An kawo maka abincin Maulidi ka ci, amma kuma an kawo na Kirsimeti ka ce ba za ka ci ba, wanda kuma dukansu abu ɗaya ne. Me yasa na ce abu ɗaya ne? Wannan Kirsimetin nan biki ne na murnan aihuwan Annabi Isa alaihi salam. Wannan biki ne na murnan aihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanne ne kake gaba da shi? Babu wanda kake gaba da shi. Har in za ka ci wancan, to fa dole ka ci wannan. Sannan kuma idan za ka yi birthday ma ɗanka a ci wannan abincin, to fa wayannan guda ukun dole za a ci su. Har in za ka yi suna ma ɗanka a ci wannan abincin, to duka fa tafiyansu guda ne. Tunda wani biki ne da dukka kuka kirkira ma kanku domin menene? Domin ku samar da wani murna da za ku yi saboda wani alheri da kuka samu.
Amma sai kaga mutum ya zo ya ce, a ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, abinda aka yanka ne domin wani Allah. Abinda ake nufi da wannan shine wata hadaya da aka samar, wani addini ne ko kuma wani gunki ne, ka yi masa ibada, sai ya zamanto dole sai an yi masa hadaya. Wannan hadayar shine idan aka yanka, Allahu Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za ku ci ba. Yanzu alal misali, ka je aikin Maka ne, ka yi aikin Maka, kaga aiki ba zai cika ba sai ka yi hadaya. Kaga wannan hadayan don wa kai? Ka yi shi ne domin Allah, saboda Allahu Tabaraka wa ta'ala ne ya bada umarni ka yi wannan hadayan, domin idan ba ka yi wannan hadayan ba, aikin makanka bai cika ba. Don haka su ma a wurin ibadansu, har idan wannan abun bautan, wannan bautan da ka yi, idan ba wai ka yi masa wannan hadayan ba ne, abin nan, wannan ibadan bata cika ba. To kaga idan aka yi wannan hadayan ma wani Allah, idan aka kawo muku naman, ba za ku ci ba, ba za ku ci wannan naman ba. Saboda me? Wa ma uhilla li ghairillahi, an yi shi ne ma wani Allah, hadaya ce aka yi ma wani Allah, ba wai Allah ba. Kaga wannan ba za ku ci ba. Amma wayannan bukukuwan da ku kuka kirkira ma kanku ba, ka kirkira ma kanka bukin suna, ka kirkira ma kanka bukin haihuwa da sauransu. Wannan kuma haihuwan Annabi Isa ne, wannan haihuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, wannan haihuwan ɗanka ne, wannan sunan ɗanka, duka abu guda ne. Don haka in zaka ci wannan, zaka ci wannan, in kuma zaka bar su, sai ka bar su domin kanka gaba ɗayansu. Amma ba wai ka kawo, tunda alal misali su Kiristocin nan, saboda kusantanku da su da soyayyen da suke muku, za su ɗauko musulmi su ce yanka. Shi ya haƙura da al'amuransa fa, sai ya ɗauko abin yankan ya ce yanka. Saboda me? Saboda yana so ka ci. Kaga wannan kusanta ne, yana ƙoƙarin kusantanka ne, amma kai kana ƙoƙarin ture shi daga jikinka, wanda wannan kusantan shi zai kawo, idan kuna mu'amala da shi yau da kullum, shi ne zai kawo har ya saurari maganan Allah. To a har kullum kana ta ƙoƙarin korensa a jikinka, yaushe zai ji maganan Allah? Wanda wayannan da'awar, wannan da'awar ita ta rusa daular Islami, abin nan, Usmaniya. Me yasa muka ce ita ta, abin nan, rusa daular, abin nan, Usmaniya? Shehu Usman bin Fodiyo, idan ka dube shi bisa ga da'awarsa, ya yi da'awa ne zuwa ga jaddada addinin Musulunci. A da'awar jaddada addinin Musulunci nan, ai akwai musulmi a wannan lokacin, amma kuma suna ƙarƙashin daula ce ta Maguzawa, wanda daula ta Maguzawan nan gaba ɗayanta ba za ta baka dama na kai ibada yadda kake so ba. Akwai wasu abubuwan da za kana so ka yi shi wanda yake ibada ne, ba za a baka dama a kansa ba. Shehu Usman bin Fodiyo ya fito yana da'awa akan wannan da'awan, su kuma daulolin wannan Maguzawan suke ganin cewa wannan shishigi ne akan mulkinsu, suka fara yakansa. A dalilin wannan shi ma ya tashi ya yaƙe su, da kuma ya yaƙe su har ya kafa ta ta zama daula. Da ta zama daula, me ya faru? Duk gwamnonin da Shehu Usman bin Fodiyo ya tura su, Bauchi, Gombe, Misau, Adamawa da sauransu, babu wanda ya yi yaƙi kamin ya samu wurin zama. Saboda me? Saboda duk mutanen da suke wannan yankin ba suna da labarin daular Usmaniyan, kuma babu wanda ya isa ya ce zai ja da su, saboda ya san in ya ja da su zai ci ƙasa. Don haka ba abin nan, peacefully suka je suka samu duk inda suka share, suka ce za su zauna, shikenan za su zauna ne su ci gaba da karantar da addinin Musulunci, sannan kuma ɗalibai su rinka tururuwa daga nisan duniya suna zuwa gurinsu. Amma me ya faru daga ƙarshe? Sai ya zamanto waɗansu daga cikinsu sun bi son zuciyansu, sai suka rinka amfani da wannan hadisan na cewa ka yaƙi mutum kawai. Wanda idan ka duba tarihin Abdullahi bin Fodiyo, da yake da awarsa ɗaya ce da ta ɗan Fodiyo, lokacin da na gwamnati yake tare da shi, sai kawai sai Abdullahi ya gan shi da bayi da sauransu, ya ce, kai, ya za ka rinka irin wannan abubuwa? Ya ce ga inda muka riga yake hannunmu ma ba mu iya mun karantar da su ba, sannan kuma za ka je kana yakan wasu. Ya ce to gaskiyan magana, ni ga fahimta na wannan rashin zama lafiya ne. In ba za ka iya haƙuri da haka ba, mu zauna mu karantar da wayanda suke hannunmu, don haka ni ka tafi ka bani wuri. Don haka dalilin da yasa kenan ya tashi ya tafi ya bashi wuri, suka raba gari da shi.
Kaga wannan da'awa kenan ta Shehu Usman bin Fodiyo. Don haka da'awar a har kullum su kira ne zuwa ga addinin Musulunci. To kaga lokacin da daular Usmaniya ta samu wannan wurin zaman, ta je ta zauna, ta yi faɗi, kaga duk inda suka shiga, me za su yi? Za su samu shugaban wuri ne, za su aika takarda ma shugaban wuri su ce masa, "To, ga mu nan za mu zo da'awa ta addinin Musulunci, don haka muna neman haɗin kanka." Kaga shi karan kansa shugaban ma ya kamata dole shi ne gaba-gaba, shi zai jagoranci talakawansa su zo karɓan addinin Musulunci, wanda kuma abin da Sardauna ya yi kenan. Kaga idan suka zo, za a kira su zuwa ga addinin Musulunci. Idan shugabannin suka shiga, su mabiya kaga nasu mai sauƙi ne. To sai ya zamanto ba haka ba. Daman ga Turawa sun zo neman bayi. Don haka da yawa daga cikin sarakunan sai ka gama malam, za ku ga barada ne kawai sun sauka muku a gari. A kashe na kashewa, a kama na kamawa, a je a sayar ma Turawa, su je su sayar da su je su kai su abin nan, su sayar ma Turawa su tafi bauta. Sai ya zamanto me? At long last sai ya zamanto wayanda ya kamata a kira su zuwa ga addinin Musuluncin sun koma suna ɓuya a kogon dutse, ba su sha iskan yanci ba. Ballantana wanda a lokacin Shehu Usman bin Fodiyo da ya samu nasara akan daular abin nan, da musulmi da wanda ba musulmi ba duk ya shaƙi iskan yanci. Mutane tururuwa suke zuwa ga menene ƙarƙashin wannan daula saboda sun shaƙi iskan yanci. Wannan shakan iskan yancin ya kawo mutane suka rinka musulunta, suka rinka shigowa musulunci. Saboda me? Ai sun yi kusa da musulman, kuma za su fahimci me musulman suke nufi. To wannan sai ya zamanto kakannin namu suna gudu ne, suna ɓuya a kogon dutse saboda gudun mutanen nan na daular nan kar su zo, saboda in sun zo za su kama mu ne su je su sai da mu. Maimakon idan da za a je a samu shugaban gari ne a ce mun zo da'awa zuwa ga addinin Musulunci, da duk North Eastern State yau babu wani Kirista a gurin, ko kuma wani wanda yake abin nan mai addinin tsafi. To kaga da ci gaban da za a samu ba ƙaramin ci gaba ba ne. Domin me? A wannan lokacin kaga daular ita take da ƙarfi. Yau a ce ga sarkin gari kaza ya sauka gurin mutanen da suna ganin kansu ƙasƙantattu ne a wurinsa, sannan kuma ya kira su zuwa ga, ya zauna ya rungume su, ya yi wasa da su, ya ci abinci da su, ya kira su zuwa ga addinin Musulunci, me kake ganin zai faru? Shiga Musulunci za su yi ta yi. Amma sai ya zamanto wannan mummunan alakan da malaman da suke tare da su sun rinka ba su fatawa da wayannan munanan hadisan, sai ya zamanto an samu wani matsala tsakani. Sai ya zamanto ana ta gudu ana buya, wanda wannan shine shi ma Bature ya yi amfani da shi, ya zo ya rinka sayan bayi, ya koma ya je ya yi musu training ɗin soja, ya sake dawowa da su. Idan zai yaƙi gari, bayin da suka fito daga wannan garin, in ya zuba soja 1000, za ka samu soja 1000n nan gaba ɗayansu abin nan baƙaƙen fata ne, wanda za ka samu Turawan da suke cikinsu ba su wuce mutum 20 ba, in ya yi yawa 30. Don haka idan ma an yi yaƙin, za ka samu mu ya mu ne muka rinka kashe junanmu. Saboda me ya kawo haka? Saboda sun riga sun samu nasarar lalata alaƙa tsakanin mu abin nan da shugabanninmu. Sai ya zamanto tsakaninmu babu soyayya, kuma ba wani abu ba ne, makirci ne irin nasu kawai da suka dasa ƙiyayya tsakanin mu da shugabanninmu. Don haka da suka zo yakan shugabanninmu, sai suka ci nasara cikin kankanin lokaci kawai, sai suka ci nasara akan shugabanninmu. Sai ya zamanto wannan mummunan alakan, wannan nasarar da suka ci a baya, shine kuma suka sake reversing ɗinsa yau, suka sake dawowa da shi. Menene? Wayanda ya kamata mu kira su zuwa ga addinin Musuluncin, sai ana ta ƙoƙarin a lalata alaƙa tsakaninmu da su, ya zamanto ba ka son su, ba ka so su zo kusa da kai, ba ka so wani kyakkyawan alaƙa ya faru tsakaninka da su. Idan ka duba alal misali irin nasarar da Sardauna ya samu, Sardauna lokacin da ya fara nasa da'awar, me ya yi? Zai sa ne ya ce ma ya Aika da takarda cewa lokaci kaza, rana kaza ga watan kaza zan zo guri kaza, ina bukatan a haɗa mun mutanen guri kaza da mutanen guri kaza da shugabanninsu. A lokacin mutane ganye suke ɗaurawa, tufafi ma bai dame su ba. Idan ya zo zai samu shugabanninsu sun zo tsirara, ya kawo tufafi ya ba su, ya rungumi wancan, ya yi wasa da dariya da wancan, ya zauna ya ci abinci da su, ya ce na zo ne kiran ku zuwa ga addinin Musulunci. Shikenan, su suna ganin kamar irin kaskancin da suke da shi bai ga wannan kaskancin ba, amma ya zo ya rungume su hannu biyu, ya yi wasa da dariya da su, ya zauna ya ci abinci da su. Da haka sai su ga wannan fa masoyinsu ne, su ma sai su ɗauke shi a matsayin masoyi. Don haka sai ka ga suna ta shiga zuwa ga addinin Musulunci. Yau idan ka duba wannan yanki da Sardauna ya yi kira zuwa ga addinin Musulunci, mutum nawa suka shiga addinin Musulunci? Mutum nawa? Yau idan ka zaga wuraren ma za ka samu 90% mutane suna cikin addinin Musulunci, ba saboda komai ba, saboda wannan da'awa ta Sardauna, wanda wannan shi aka rasa. Kuma yanzu wannan mummunan da'awar da Turawa suka zo da shi na nuna kyama ga mutumin da yake ba musulmi ba ne, shi ne yau yake ƙoƙarin tasiri a tsakaninmu. Wanda ya kamata kuma ka ga malami ya zo ya zauna akan mumbarinsa, wannan mummunan da'awar yake yi, yana nuna maka, yana ta harzuka yara da sauransu, wanda yake babu kuma abin da zai kawo illa koma baya. Wanda a har kullum shi musulmi, a har kullum babu inda Allahu tabaraka wa ta'ala ya yi umarni wa musulmi da ya je ya yaƙi wasu mutane, sai dai umarnin da yake masa, yana masa umarni ne da idan sun yaƙe ka fa kar ka bar su. Domin Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa wa in nakasu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yattahun. Yace idan wasu daga cikin mushrikai kuka yi alkawarin za ku zauna lafiya da su, sai suka warware alkawari wannan zaman lafiyan, wa ta'anu fi dinikum, sannan kuma suka zamanto suna suka a cikin addininku, to ya ce faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahu. Ku shugabanninsu za ku je kuna kashewa. Kun yi alkawarin za ku zauna lafiya da su. Bayan kun yi alkawarin za ku zauna lafiya da su, kawai Malam Ismaila ya kama hanya zai tafi gona, sai kuka samu gawansa. A Malam Abubakar ya kama hanya zai tafi gona, sai kuka samu gawansa. Kuka bincika, ah, yaya aka yi, wa yake kashe su wane? Sai aka samu ai da Bitrus ne da Emmanuel su suka kashe su. Me yasa suka kashe su? Sun kashe su ne domin addinin su kawai, ba don wata alaka da take, a'a, an kashe su ne saboda addinin su. To Allahu tabaraka wa ta'ala kaga shine yake gaya mana cewa wannan alkawari tsakaninku da su babu. Ku kuma me za ku yi idan kuka tashi? Kar ku je ku tara Bitrus a hanya zai tafi gona ku kashe shi. Abin da za ku yi shine shugabanninsu za ku kashe. Wani general na soja ya zo ku kashe shi, ko kuma wani sanata ku kashe shi, ko kuma wani basaraken gargajiya shi za ku kama ku kashe. Saboda me? Saboda daman su yan boko ba tausayi ne da su ba. In za ku kama mutum 100 a cikin talakawansu ku kashe, ba zai dami dan boko ba. Saboda me? Shi targeting dinsa kawai, target dinsa yake so. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to shugabanninsu za ku kashe, shugabanninsu za ku kama ku kashe, saboda in kuka yi musu haka zai sa su ma su bar irin abubuwan da suke yi. Saboda me? Saboda su shugabannin su ne za su aza ƙananan su yi. To idan suka ga yaƙin su zai ci, za su yi ƙoƙarin su dakatar da abun. Amma in suka ga talakawa zai ci, ba za su dakatar da abun da wuri ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce faqatilu a'immatal kufri li'annahum la aymana lahum. Ku kashe shugabannin kafiran domin babu abin nan wani alkawari kuma na zaman lafiya tsakaninku da su, la'allahum yantahun, ta yi su bar wannan rashin mutuncin da suke muku. Kaga Allahu tabaraka wa ta'ala umurni yake ba mu na cewa idan an taba mu, mu rama, domin Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa wa man itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma tada alaikum. Idan duk wanda ya ƙetare iyaka a kanku, ku ƙetare iyaka a kansa gwargwadon yadda ya ƙetare iyaka a kanku. Sai can wani guri Allahu tabaraka wa ta'ala yake cewa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Ku yi yaƙi domin Allah gawa ga wayanda suke yaƙanku.
Wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Ku je ku samu mutum bai taɓa ku ba, ku je ku. Don haka shi musulmi a har kullum ya kamata ya zama ƙarago ne, duk inda ka taɓa shi ta baya ne. In ka zo masa da zaman lafiya, ya same ka ka fi kowa zaman lafiya. Idan ka zo masa da badala na rashin mutunci da fitina, shi ma ya nuna maka ya fi ka ƙwarewa a kansa. Amma ba haka kawai ka je ka samu mutane da tashin hankali, wannan kuskure ne, wannan kuma ba zai kawo ci gaba wa addinin Musulunci ba, illa kawai ya kawo duniya ta rinka fassara ku a 'yan ta'adda. Don haka duk mutumin yadda ya ce zai yi da kai, ka saurare shi, wanda tarayya da shi ɗin nan, tarayya da zai yi da kai zai kawo ya ji maganan Allah har ya shigo addinin Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da yake a rayuwarsa bai taba zuwa ya fada ma wasu da yaki ba. Fatahu Makka ne kawai ya tashi ya ce bari ya je yaki, nan ma matsala suka samu na shiga su yi ibada, ya je domin ya yi clearing. Amma gaba ɗaya a tarihin rayuwarsa babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa yi yaki. Kuma kaf a Alkur'ani babu inda Allahu tabaraka wa ta'ala yake umarni ma mutane ku je ku yaki mutanen da ba su yake ku ba. Babu. Wannan da'awa ne na hadisi, wanda hadisai sun zo da irin wayannan munanan ɗabi'an da zai nuna cewa musulmi ba mutanen kirki ba ne kawai. Don haka ya kamata mu tsaya mu yi tunani. Ku su ma masu sauraron masu wa'azin, ya kamata ka saurari menene mutum yake magana akai, kuma menene hujjan da ya dogara da shi yasa yake magana. Ba kawai ka bi mutum makahon bi, kawai kana ta bin sa ne domin me? Saboda kai kana son sa, ka yarda da shi. Wannan kuskure ne, domin za ku je lahira, akwai ranar da za a zo, istabarra allazina taba'u min allazina tubi'u. Zaka ga ana jayayya ne tsakanin wanda ya kira da wanda aka kira. Kai ka bi shi makahon bi, an je an tuhume shi ranar alkiyama, zai ce a'a, ni kan ba daga ni ba ne. Ce a'a, shi yasa mu ku je kuna jayayya a gaban Ubangiji. Don haka ya kamata ka zamanto mai nutsuwa da hankali akan duk abubuwan da zaka aiwatar, tunda kai karan kanka ka sani duk abin da zaka aiwatar gobe kiyama za a tambaye ka, kuma wani ba zai zama maka uzuri ba. Duk abin da ka aikata wa kanka ka aikata. Don haka malam ba zai fitar da kai ba, shi ma malam ta kansa yake. Kyakkyawan shawara da zan ba ma duk a musulmai shine, kar ka ce za ka bi malam makahon bi, ka bi shi bisa ga hujja da ka samu. Domin kar ku zo ranar gobe kiyama, kai da shi yana ce kai ne, kana ce shi ne, yana ce shi ba shi ba ne, kai ka girbi abinka da hannunka. Domin a wannan rana shi ma ta kansa yake yi, kai ma ta kanka kake yi. Don haka wajibi ne mu duba hujjan da malami, mu kuma daina bin malamai ido a rufe. Sunana Idris Gar. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.